Sha'anin ilimi shi kan shi mai girma gwamna ya taɓa wannan fannin, ya yi iya nashi ƙoƙari. Mai girma gwamna ya taɓo a fanni na lahiya, mun ga lokacin da ya dinga kai ziyarar bazata a asibitin.
Sashen shirye-shirye na tashar sadarwa ta Baraya Communication da ke manhajar YouTube channel muke farin cikin gabatar muku da shirin Ina Muka Dosa. Nuhu Abubakar Dambuwa nake farin cikin kasancewa da ku. Shin ko kwalliya ta biya sabulu akan ayyukan da gwamnan jihar Sokoto ke yi da kuma irin alƙawallan da ya ɗauka? Ɗaluta Aliyu Gidan Kanawa, ɗaya daga cikin matasa da ke gwagwarmaya a jihar Sokoto, ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC mai mulkin jihar Sokoto.
Wannan sabon gwamnati a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, a yanzu ta kwashe kimanin watanni 7 zuwa 8 a kan karaga mulkin wannan jiha tamu ta Sokoto. Kuma alhamdulillahi, a iya waɗannan lokutan da ake ciki na watanni 7 zuwa 8, ana iya cewa kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu. Domin a duk mai nazari da bibiyar al'amuran yau da kullum, sannan mazauni jihar Sokoto, ɗan jihar Sokoto, wanda ya san lokacin yekuwan neman zaɓe ta mai girma gwamnan jihar Sokoto, a Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, ya san akwai ƙudurorruka guda tara waɗanda fi so a matsayin ajandodi ne waɗanda aka kira da nine point agenda. Kuma tun daga ranar da aka rantsashe shi zuwa yau, muna iya cewa kusan kowane sassa cikin waɗannan nine point agenda mai girma gwamna ya yi ƙoƙari ya taɓo, ya yi iya wayi ne kawo yanzu. Idan muka duba ɓangare na ainihin wutar lantarki jihar Sokoto, ana iya cewa abin sai san barka, domin kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu tun daga lokacin da aka rantsar da mai girma gwamna a matsayin gwamnan jihar Sokoto. Ya yi faɗi tashi domin ganin dukkanin wasu sassa na jihar Sokoto waɗanda ke fama da matsalar wuta an ga an magance ta, kamar wasu shiyoyi da ke cikin ƙwaryar birnin Sokoto da ke fama da matsalar wuta an gyara. Akwai jami'o'i, musamman ita kanta jami'ar jihar Sokoto, Sokoto State University kenan, wadda akwai sassa da yawa daga cikin waɗanda ke fama da matsalar wuta, wanda da rantsashe shi ba a wani lokaci ba aka magance wannan. Haka zalika dukkanin ma'aikatu na gwamnati waɗanda suke fama da matsalolin wuta an magance. Haka zalika babban gidan ruwa na jihar Sokoto, shi ma ko da aka rantsar da mai girma gwamna a matsayin gwamna, an tarar da wurin ana fama da matsaloli na ruwan sha. Ko da aka bincika aka gano matsalar wutar lantarki da wurin ke fama da shi yana cikin abin da ya haifar da waɗannan matsalolin na ƙarancin ruwan sha cikin jihar Sokoto. Cikin ikon Allah da iyawarsa, mai girma gwamna ya yi iya nashi ƙoƙari da faɗi tashi domin ganin an shawo kan wannan matsala ta wutar lantarki a jihar Sokoto. Haka zalika idan muka kalli ta ɓangaren sha'anin ruwan sha, su ma mai girma gwamna ko da ya tarar akwai wasu sassa a cikin jihar Sokoto da ke fama da matsaloli na ruwan sha. Wani wuri akwai ƙarancin ruwan, wani wuri babu su, wani wuri akwai su amma gurɓatattu ne. Haka ya yi faɗi tashi kai kawo, aka tabbatar da an ka zauna da manajoji na gidan ruwa da sauran masu ruwa da tsaki, aka ga menene matsala. Bayan matsalar hasken wutar lantarki na cikin abin da ya kawo wani an ka shawo kai, sannan akwai wasu manyan manyan injiniyoyi waɗanda suka lalace ba su aiki, duka aka dawo aka tabbatar da an gyara su, an kai gyare-gyare domin ganin an samu ruwan sha a cikin jihar Sokoto. Mutanen Sokoto su kansu shaida ne, ba da daɗewa bayan rantsar da shi mai girma gwamna, a dukkanin sassan da ke fama da matsalolin na ruwan sha, sai gashi cikin ƙanƙanin lokaci a ruwan sha ingantattu sun dawo, ga sunan famfo, sai an gaji da ɗiban ruwa an bashi wasu sassa ɗin. Haka zalika mai girma gwamna ya yi iya nashi ƙoƙari wurin matsalar tsaro da ake fama da ita, wadda ita ma tana cikin abubuwan da ke ci wannan jiha tamu ta Sokoto tuwo a ƙwarya, kuma ya gade ta ga gwamnatin da ta gabata. Don an san matsalar tsaro a ta daɗe. So ya yi iya nashi ƙoƙari domin ganin ya ba da tashi gudunmawa matsayi na gwamna domin ganin an shawo kan matsalar tsaro. Duk da mun san cewa matakin magance matsala tsaro ko ɗaukan mataki akan matsalar tsaro 100% ya ta'allaka ne akan gwamnatin tarayya, domin gwamnatin tarayya ita ce take da rumbun makamai, ita ce ke ba da umarni ga askarawan ƙasa na su ɗau matakai akan matsalolin tsaro. Amma shi matsayin shi na gwamna ya yi ƙoƙari ya samar da ainihin kayan aiki na motocin hawa da motoci masu surke da allowances na sojoji da DSS da 'yan sanda da civil da sauran jami'an tsaron da ke shiga daji a fagen daga. Kuma haka zalika mai girma gwamna ya ba da umarni an kafa ƙungiyar wato ainihin Civilian JTF, ko kuma in ce ƙungiyar tsaro ta jiha wadda take ƙarƙashin jiha, wadda aka sa 'yan sa kai, 'yan banga da sauran duk wanda yake da ra'ayin shiga domin aikin sa kai. Kuma mun ga irin ɗimbin kuɗaɗen da ya ba su domin kula da allowances na waɗanda za su wannan aikin da ababen hawan da aka tanadar musu duka an gani. So ana iya cewa ɓangaren tsaro ma mai girma gwamna ya iya nashi ƙoƙari, kuma ga yanan matsalar tsaro sai sa ƙara samun ci gaba ake yi wurin daƙile su waɗannan 'yan ta'addan. Domin ba da jimawa kowa duniya ta gani an gabatar da wasu mutane waɗanda aka anso a hannun ainihin 'yan ta'adda, waɗanda an zo da sunan fadar gwamnatin jihar Sokoto, an kira 'yan jarida an ɗauka kowa ya gani, an kira 'yan jaridu an ɗauka kowa ya gani. A ban mantawa akwai wani lokaci wanda ina kan hanyar zuwa a Goronyo Local Government. Ina kan hanya ta na zuwa, muka tarar da kan hanya ga sojoji nan sun tara mutane masu yawa sosai. Ko da muka bincika aka ce muna waɗanda 'yan ta'adda suka yi garkuwa da suna suka sace suna aka yi ƙoƙari a ƙwato, kuma waɗannan mutanen suna da yawa sosai. Duka wannan abin ci gaba ne, abin ayaba ne. Kuma dukkanin mutanen da ke zaune waɗannan garuruwa na gabacin jihar Sokoto su da kansu suna yabo da jinjina ga wannan gwamnati, domin suna ganin yadda jami'an tsaro na sojoji da sauran ma'aikata ke ta zirga-zirga kai da kawo a waɗannan sassan da ake fama da matsalolin tsaro. Kuma rahotanni na nuna cewa abubuwan sa har yanzu a wasu sassa akwai matsalolin na tsaro, amma abubuwan ana samun ci gaba, abubuwan na ragewa, kullum ana samun raguwa, kuma ana ƙwato waɗanda suke hannun 'yan ta'adda. Sai kuma in muka duba fannin sha'anin ilimi, shi kan shi mai girma gwamna ya taɓa wannan fannin, ya yi iya nashi ƙoƙari. Mai girma gwamna ya taɓo a fanni na lahiya. Mun ga lokacin da ya dinga kai ziyarar bazata a asibitin specialist da ke nan Sokoto da ake cewa asibitin daji, inda mai girma gwamna ma a cikin keke napep cikin agwagwa da buje ya yi basaja ya shiga wurin domin ganin ma idanun shi wani hali wannan asibitin take ciki. Kuma alhamdulillahi bayan dawowa ta ya ga wannan asibiti tana fama da matsalar wutar lantarki, nan da na aka ba da dama ga kamfanin rarraba hasken wutar lantarki da ke nan jihar Sokoto domin a ga an tanadar ma wannan asibiti wuta. Kuma ba da jimawa ba aka tura babban injimin samar da hasken wutar lantarki, wato janareta standby babba wanda an kai a asibitin da sauran wasu manyan abubuwa. So gaskiya sai kuma sha'ani na wato gyaran babban birnin jihar Sokoto. A duk wanda yake cikin jihar Sokoto ko kuma ko baƙo kake ka shigo a yanzu, zaka tabbatar da jihar Sokoto a ainihin ta fara canzawa daga inda take, domin ana kan canza ma jihar Sokoto fasali. An ɗauko ayyuka na ci gaba ga gashi nan na samar da hasken wutar lantarki. Akwai shiyar da a cikin jihar Sokoto ba ta taɓa ganin hasken wutar lantarki ba, amma sai a lokacin wannan gwamnati cikin iyawar Allah da ikonsa ya ba da dama aka samar da hasken wutar lantarki mai aiki, hasken wuta mai aiki da rana, sola kenan. Ga wannan babban titin wanda a zagaye da jihar Sokoto mai hannu biyu, wato titin da ake cewa titin bypass. Wannan titin bai taɓa ganin hasken wuta ba sai wannan lokacin inda aka same shi turakun hasken wuta masu aiki da hasken rana, kuma tuni suka fara aiki. Haka zalika akwai titunoni daban-daban masu amfani wanda mai girma gwamna kawo yanzu an nan da waɗanda an yi an gama da waɗanda ana kan yi. Idan na ce a ci gaba da lissafo su, abubuwan suna da yawa, ina ga wannan shirin ba zai isa a zayyano su gaba ɗaya ba. Amma ana iya cewa yanda abubuwan ke tafiya Gaskiya duk ko baƙo ya shigo Sokoto a yanzu zai ga ta ɗau har ma gyaruwa ga sha'anin kula da tsafta. Mai girma gwamna yana shigowa akwai tulin shararraki a wuraren filin sukuwa da cikin gari, wuraren ɗan hili da wuraren kan wuri da sauran wasu manyan-manyan wurare masu mahimmanci a cikin birnin Sokoto inda akwai tulin shara ya yi yawa. Mai girma gwamna nan da nan ya naɗa kwamiti inda ya sa babanmu wato Alhaji Jarman Sokoto Umaru Kwabo, wanda shine ciyaman na wannan kwamiti. Tuni aka tabbatar da cikin ƙanƙanin lokaci an tsaftace birnin Sokoto. Bayan kwashe wannan shara aka zo titunoni inda suke da dauɗa ta ledodi da ƙasa. Ko yau ko gobe ko jibi kullum zaka ga lebarori suna nan kan titi ba dare ba rana ana kwasa shara da ƙasar da take kan titi, ba don komai ba domin a ga an tsaftace wannan birnin na Sokoto. Bugu da ƙari akwai wasu tituna waɗanda aka suke da matsaloli na rami, a je duk inda titi ya lalace a yanke wannan wurin, a kwashe shi, a zo a yi mishi faci, a yi mishi gyara mai kyau. Maimakon a ce an fitar da kuɗin jihar Sokoto an yi sabbin tituna an yi mi, sai zan mai girma gwamna ba a yi wannan almubazzaranci ba, aka tsaya aka yi abin cikin tsanaki, aka yi gyare-gyare ga titunan da ke so, waɗanda kuma ke so a sabunta an sabunta. Haka zalika akwai shatale-tale wato roundabout, wanda kusa ana iya cewa dukkanin roundabout ɗin da ke jihar Sokoto ɗaiɗaiku ne kawai ba su lalace ba, amma mafi yawa daga cikinsu duka sun lalace, wasu sun yi rami, titi ya cinye, ruwa sun kwakware. So a cikin iyawar Allah da ikonsa shi ma mai girma gwamna ya ba da dama dukkanin waɗannan round round an gyara su, an musu ingantattun gyara wanda yanzu ko lokacin damina ya zo ba za su ƙara ajiye ruwa ba, ballantana masu lalace. So duka waɗannan abubuwan abin alfahari ne, abin ci gaba ne ga duk ɗan jihar Sokoto mai kishin jihar Sokoto, ko wanda bai yi siyasa mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu ba, ko wanda bai yi siyasa APC ba, to abin ci gaba ne na abin a yaba ne domin an gyara mishi garin shi. Haka zalika ko a dandalin sada zumunta ka duba za ka ga idan ana musayar ra'ayi za ka ga da yawa wasu suna nuna cewa, ko kuma wasu an san su ma fitattun 'ya'yan wasu jam'iyyu ne daban-daban, kamar jam'iyyar kila PDP, APGA, ANPP da sauran jam'iyyun da muke da su a jihar Sokoto. Amma suna cewa duk da su in jam'iyyun adawa ne, amma su gaskiya sun yaba da salon wannan gwamnati, kuma abubuwan da ke tafiya a kawo yanzu abin a yaba ne, kuma gaskiya mai girma gwamna ya ƙoƙari. Duk wanda ke faɗin gaskiya, ko akwai saɓani na bambancin siyasa, amma mutum in dai zai faɗi gaskiya ba maganar siyasa ake yi ba, to zaka ji yana yabon mai girma gwamna. Sannan akwai wasu abubuwa da ake tunanin duka a yi na kila a cimma mutum a ofishin shi dan bai yi siyasa APC ba, a kore shi ko a buge shi da sauran wasu abubuwa, duka ba a yi waɗannan abubuwan. Mai girma gwamna ya hana a yi, bai ba da dama a yi ba. So duk waɗannan abubuwa abin a yaba ne. Haka zalika kuma akwai wani babban abin ayaba wanda duk wanda ya san yadda a siyasa take a jihar Sokoto yaba mai girma gwamna a wannan gehen. Menene wannan? Ba komai ba ne face da ko da aka rantsar da shi ranar 29 ga watan Mayu matsayin gwamnan jihar Sokoto, sai ya ga akwai wasu ɗimbin ayyuka masu muhimmanci waɗanda an ɗauko su a cikin jihar Sokoto amma ba isuwa ba. So matsayin shi na gwamna yanzu, maimakon ya bar waɗannan ayyukan matsayin pending, a gwamnati ba za ta waiwayo musu ba saboda ba gwamnati ce ta ɗauko wannan aikin ba, sai ga idan ya haka bai kyauta ma al'ummar jihar Sokoto ba, kuma bai yi ma jihar Sokoto adalci ba. Sai ga menene adalci? Sai ya ga bari ya nemo waɗannan 'yan kwangilolin waɗanda su ne suka fara wannan kwangilolin, su ne suka ɗauko waɗannan kwangilolin tun daga farko hannunsu suke suna yi. Sai ya zauna da su, ya shirya da su, ya ba su dama da kuɗaɗen da ya kamata domin su ida waɗannan ayyukan, kamar yanzu misali irin wannan flyover ta Rijiyar Ɗoruwa da sauran ire-iren waɗannan abubuwa. Wannan abin ayaba ne. Ɗan kwangila na wata gwamnati wadda ta gabata ta bashi kwangila bai yi da aiki ba, amma sabo gwamnati ba ta sabunta wani ɗan kwangila ba. Maimakon a ɗauko wani ɗan kwangila ya isuwa ko kuma abin wannan aikin pending ba isuwa ba, sai aka kira wannan ɗan kwangila, aka zauna da shi, aka sasanta lamari, aka ba shi dama ya je yi da wannan aikin. Kun ga duk wanda zai faɗin gaskiya Ita in za a yi magana ta gaskiya, su wannan duka waɗannan abubuwan abin a yaba ne, kuma abubuwa ne waɗanda suke a buɗe, kowa ya gani, ba wani abu ba ne wanda za a ce an faɗe su babu. Ga gwamnati wadda ta yi ake sa ran ta yi shekaru ga karagar mulki, ta yi wata 7. So ana iya cewa ga yadda abubuwan ke tafiya, ya kamata a yi ma gwamnati uzuri. Duk waɗanda ke waɗannan maganganun, ana iya cewa mutane ne waɗanda ba su da uzuri. Shi mai girma gwamna mutum ne, ɗan adam ne, kuma azizi ne. So yana buƙatar wato a tanye shi da addu'a kuma a yi mishi uzuri, domin bai yiwu a ce duka waɗannan alƙawalla na 9 point agenda da ya yi daga ranar da aka rantsashe su zuwa yau wata 7 da 'yan kwanaki a ce duka su ya gama su complete. Amma kaɗan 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 duka za a magance waɗannan abubuwan. Duk wanda ya yi waɗannan abubuwan da na zayyano a cikin wata 7, ai abin a yaba ne, ba abin a kushe ba. Kuma sashe na welfare, a yanzu haka mai girma gwamna yana nan ana tsare-tsare domin a ga hanyoyin da za a bi domin a tabbatar da an inganta sha'ani na kula da walwala da jin daɗin jama'a na jihar Sokoto. To muna iya cewa duk masu ire-iren wannan kiraye-kiraye ko kuma masu ganin cewa gwamnati ba ta kula da sha'ani na welfare ba, muna iya cewa su ɗan ƙara haƙuri kaɗan, insha Allah komai zai zamo tarihi.
Shirin Ina Muka Dosa kenan. Da fatan za ku biyo mu domin jin mu da ci gaban tattaunawar da muka ɗauko tare da Ɗaluta Aliyu Gidan Kanawa. Nuhu Abubakar Dambuwa a tashar Baraya Communication YouTube channel nake muku fatan alkhairi. Kada ku manta, ku danna subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.